Assalamu alaikum. So, yau kuma za mu nuna mutane yadda mutum zai saka asalin Core a cikin MetaMask. Kamar yadda kuka sani, muna yin testnet. To yanzu haka wato ainihin Core sun ba da damar mutum zai iya saka asalin wato wani ainihin wallet address na Core, asalin Core wadda mutum ya tashi kai tsaye zai turo coins nashi zuwa wannan walletin. So yanzu yau za mu nuna mutane yadda mutane za su je su yi adding na wannan Core ɗin a cikin wato ainihin MetaMask. Wannan Core ɗin ba na testnet ba ne, wannan real Core ne. Asalin Core ɗin ne wannan, ba wai na testnet nashi ba ne. So da haka mutum ya shigo MetaMask nashi, abinda mutum zai yi shine zai danna wannan saman wuri. Yana danna saman nan wurin, zai buɗo masa options kamar haka. So a nan wurin gashi nan, sai mutum sai ya zo sai ya danna wannan wuri na add a network ɗin nan. Mutum yana dannawa zai buɗo masa wuri kamar haka. So abinda mutum zai yi a nan wurin, mutum zai zo ya zauna wurin wannan custom networks ɗin nan. Custom network. To mutum yana dannawa zai bashi page kamar haka. So wannan wuri da kuka gani na riga da na ciccika su nan. To mutum tun da sabon shiga ne, nan wurin zai nuna masa empty ne, babu komai a cikin wa'annan wurare. Wasu wurin network name ɗin nan ga su nan gaba ɗaya nan. To abinda mutane za su yi a nan wurin, mutum abinda zai yi shine mutum sai ya ɗau biro da paper, sai ya rubuta komai. Wannan kowanne da suka mutane kuke gani a nan nan, kowanne ka rubuta shi a wato ainihin littafi, saboda wato ainihin in ka zo yin wurin naka ya maka sauƙi. In kuma mutum zai iya haddace shi, ba matsala, mutum zai iya da haddacewa. Abin da ake so ka tabbatar da kowanne ka saka shi a gidansa. Wurin su chain ID ɗin nan, su symbol, su block explorer ɗin nan, duka kowanne mutum ya duba. Sannan rubutun mutane su lura shi, akwai wanda ana yin shi da ƙaramin baki, akwai wanda ana yin shi da babban baki. Yanzu kamar wannan an yi shi da babban baki, wayannan an yi su da ƙanana, wannan an yi shi da babban baki, wayannan an yi su da ƙanana. Mutane su lura da wurin ɗigo da wurin slash da komai dai mutum yadda mutum ya gani, yadda kuka gani a nan nan, mutum ya tabbatar da ya yi shi da haka. Da buƙatar mutum ya ɗau paper da biro ya rubuta a ƙasa saboda kar ya zo ya mistake. To mutum ya tabbatar da bayan ya cika wannan komai daidai yadda ake so, sosai mutum sai ya zo ya danna wannan wurin add ɗin. Mutum yana danna wannan wurin add ɗin, shikenan, gashi na a nan wurin suna tambayan ka cewa za ka yi switching to wato ainihin wannan Core kenan, sai ka danna musu yes. Ka danna musu wannan get it ɗin nan. Kana danna musu, shikenan, gashi nan zaka ga nan Core naka ya zo. To wannan Core ɗin asalin Core ne, ba wai na testnet ba ne. Wannan asalin ne wanda mutum zai iya turo coins nashi in har sun bada daman hakan kenan. Mutum zai iya turo coins nashi cikin nan wurin. So yanzu gashi testnet namu ya bata. To yanzu in mutum yana son zai dawo testnet nashi, yana da coins a ciki, abin da zai yi mai sauƙi ne kawai. Saman nan wurin wallet ɗin nan mutum zai ƙara dannawa. Mutum yana danna wannan wurin wallet ɗin zai buɗo masa, gashi nan kun gani, ga Satoshi chain testnet namu a nan wurin. Sai mutum sai ya pressing nashi. Kana dannawa shikenan, gashi nan zai cire wancan asalin Core ɗin ya kawo maka na testnet naka. Ina fata mutane sun fahimta. In kuma mutum yana son zai dawo wato ainihin asalin Core nashi ne, kamar dai yadda muka yi wannan ɗin, mutum zai danna saman kan wannan wallet ɗin, in ya kawo shi sai ya danna kan wannan wurin Core ɗin. Ina fata mutane sun fahimta. To yadda dai mutum zai yi kenan, in case ko da kana son za ka yi amfani da testnet naka ko kuma kana son za ka yi amfani da asalin coins na Core. So ga yadda abun yake. Saman nan kawai mutum zai danna, yana dannawa zai kawo shi nan. A nan sun mutum sai ya zaɓi yana son testnet ne ko kuma asalin Core ne. So yadda dai ake kenan a wato ainihin a saka address na asalin Core a cikin MetaMask.